الحمد لله. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. وهو الله في السماوات وفي الأرض يعلم سركم وجهركم ويعلم ما تكسبون. نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan mun gode wa Allah, buwaye gagar misalin Ubangiji, sa'an nan muka yi fatan siransa da amincinsa bisa ga annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Baicin haka muka idar da gaisuwa ta musulci zuwa ga yan uwa musulmai da ke bibiyan karatu mu faɗin duniya gaba ɗaya, muna muku fatan alkhairi, jin kai Allah da amincin Allah da duk wani kyautatawa na Allah Ubangiji su tabbata gare mu baki ɗaya. Bayan haka farkon addu'a mu yana zuwa ga iyayenmu da malumanmu. Iyayenmu da malumanmu, Allah Ubangiji saka musu alkhairi. Mamatanmu, mamatanku, gawayen musulmai gaba ɗaya, Allah Ubangiji ya jin kansu, ya tausaya musu, ya musu rahma. Marasa lafiya mu, Allah Ubangiji ya warkar da su, ya tada kafadun su, ya musu jinya bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Muna roƙon Allah Ubangiji masu taimaka ma wannan shiri, Allah ya taimaka musu. Duk alkhairi Allah ya muna, duk damuwa mu Allah ya magance muna bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Baya ka bayan Allah, wannan da kuke ganin ga shine dan uwan nan naku na yau da kullum mai suna Imam Kashif Yaqub, wanda ke gabatar muku da shiri na Hisnul Muslim kowane lokaci a daidai lokaci wannan, kowane lokaci idan Allah Ubangiji ya kaddara an zauna irin haka. Allah Ubangiji madaukakin sarki ya kaddara yau ma mun sake dawowa. Hisnul Muslim shirin da muke kawo karatu na wannan littafi mai albarka mai suna Hisnul Muslim, wannan ya ƙunshi addu'o'i, azkarai na ayoyin Alqur'ani da hadisai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan Allah Ubangiji ya masa shaida, ya masa tambari, la yantiqu anil hawa, kan shin baya magana da son ransa. Duk abin da kaji bakinsa Alqur'ani ne, wahayi ne. To Allah Ubangiji ya kara ma annabi wasila. Bayan Allah, inda za mu tashi da karatunmu a yau shine du'a'u dukhulil masjidi. Du'a'u dukhulil masjidi, wurin za mu tashi da karatunmu yau shine addu'an shiga masallaci. Idan ba ku manta ba, wancan karatunmu mun yi karatu ne game da addu'an tafiya zuwa masallaci. To idan mutum kai wa'annan addu'a, na san ba ku manta ba. Wanda ma bai samu ya bibi ba, da ikon Allah na san namban nan dai, namban nan da kuke aiko da tambayoyinku, ku ci gaba da turo da tambayoyinku. Na ga ma kamin zo ma in zauna, na ga wasu tambayoyi guda biyu sun riga sun shigo. To ku ci gaba da turo da tambayoyinku, da ikon Allah mun ba da jawabi insha Allah. Sannan in ma ka wancan karatu ya wuce ka, za ka turo, za ya turo maka wancan karatun da ikon Allah, saboda yana da matukan amfani ƙwarai. To idan mutum ka yi wannan addu'o'in, ka kai masallaci, in za ka shiga masallaci, ka shiga ne kawai? A'a, kamar da muka sani nan mun zauna mun yi karatu, hatta kara shine bayan gari, in mutum zai shiga ba haya, akwai addu'an da za ka yi ka shiga. A sai in mutum zai shiga bayan gari ko kusfa ko kara, sai ka yi addu'a. A sai gidan Allah masallaci wurin ne ya fi cancanta ma a ce mutum ma ka yi addu'a sannan ka shiga. Kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam bai muna ruwa ba, sai ya nuna muna addu'an da za mu yi. Addu'an kuma ya amfani mu nan duniya, ya kuma amfani mu lahira. Allahu akbar, ya laha min rahma. Allahumma salli ala nabiyyir rahma. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bayan Allah, annabi sallallahu alaihi wa sallam ya gwada mana addu'o'i. Kuma daga cikin rahama annabi game da sha'anin al'ummansa, kamar yadda Allah Ubangiji da kansa ya masa shaida, yana cewa laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahimun, raufur rahimun, bil mu'minina raufur rahimun. Allah da kanshi yayi ma annabi shaida kamar annabi mai jin kai al'ummansa ne, annabi mai tausayin al'umman shi ne.
Shi yasa daga tausayin annabin da yake da shi game da mu, Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna muna addu'an shiga masallaci, har kuma ya nuna muna kuma addu'an kuma fita daga masallaci. Subhanallah. Tamam, mu je cikin karatun mu, me annabi ke gwada muna? Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nuna addu'a. Addu'a an ji shi bakin wani babban sahabin manzon Allah da aka ce masa Abdullahi bin Amr bin As. Babban sahabin Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam. To shi wannan hadisi kuma ya zo a cikin Imam Abu Dawud, yana cikin Sahih Jami'. Imam Abu Dawud dai daga cikin ashabu sunan kenan. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ka zo zaka shiga masallaci, addu'o'in na nan, bai gwada mana guda ba, don da nuna mana guda sai mu ce gudan ga kawai za mu yi, ba mu yi wanda daban. Amma ba a daga cikin addu'o'in da mutum zaka yi, kamar da malami muna bin tsarin malamin cikin littafin shi ne, so da waɗanda ke gida suna bibiya. Kuna samu labari da yawa bayan Allah suna karatu da littattafan su ne, alhamdulillah. Kuma manufan mu kenan. Gabanin ka zauna gaban screen kana duba na muna karatun ga, yana da kyau littafin ka na hannunka ko littafin ki na hannunki. Kuma na gaya muku tun farkon wannan shiri, na ce kowa ƙoƙari, littafin bai da tsada, ka sai ki sai, in dai kai karatu kana bibiya kana duba, kai kuma wata rana kai ma ka zama malami kenan, sai ka karantar da 'ya'yanka da jikoki. Shi ki karantar da mijinki, don ba kunya ba ne, ba laifi ba ne mace ta karantar da mijinta. Miji kuma ka karantar da matanka, so da ba laifi ba ne, ba kunya ba ne, ba kunya ciki. Shi yasa ake cewa wala haya fi din, la haya fi din, babu kunya cikin lamarin addini. Ko dai wasu na ɗaukar shi hadisi ne, ba hadisi ba ne, amma akwai abin da ke nuna haka cikin hadisi. La haya fi din, ba kunya cikin addini. To shi yasa ku dubi wani wanda ma bai da ikon sai ma ya neme ni na sai mai. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muna daga cikin addu'o'in shine a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Addu'an shiga masallaci kenan, yana daga cikin addu'o'in shiga masallaci. In naka shiga masallaci ka ce a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim min ash-shaytanir rajim. Me yake faɗi cikin wannan addu'a? Kana cewa a'udhu billahi al-azim, ina neman sari da Allah Ubangiji mai girma, ina neman sari da Allah Ubangiji wanda yake Ubangiji ne mai girma, shine a'udhu billahi al-azim. Ina neman sari amma da Allah, ba daga Allah ba, da Allah, ba na Allah Ubangiji na sa gaba nake neman sari daga wannan abin da nake neman sari da shi. Yasa ina neman sari da Allah mai girma, wa bi wajhihil karim, da kuma zatinsa ko fuskansa wanda yake laisa kamithlihi shay'un, wanda yake babu wani abu tamkarsa shi Ubangiji, subhanallah. Don haka kuma duk wani abin da sifata kansa da shi kuma ba ya nan kamar na sauran halitta, wannan shi kawai ya san shi, ya kare sa da sani yanda yake, babu wanda daga cikin halittar Allah da ke sani yanda yake. Shine wa bi wajhil karim, da kuma zatin Allah mai girma ko mai darja, ko kuwa da fuskan Allah Ubangiji mai girma mai darja, wa sultanihil qadim, da kuma ikon Allah. Allahu akbar. Abin da ake ce ma sultan farko shine hujja. Shi kamar yana cewa ma anzalallahu biha min sultan, wana Allah Ubangiji bai sauko da wani hujja game da wannan abu ba. To asali abin da ake nufi kenan an ce sultan. To amma abin da ake nufi nan shine ƙarfin Ubangiji da ikon Ubangiji wanda yake kuma qadim, bi ma'ana gabatacciya ne, gabatacce ne, ba wai a'a yanzu ya samu wannan iko ko wannan ƙarfin ba. Ƙarfi ne da yake Allah Ubangiji, kamar yadda ka san Allahntakan Allah bai soma ba, haka nan ne ƙarfin Allah bai soma ba. Kamar yadda ka san ikon Allah bai soma ba, haka nan kuma ne kuma irin darajar Allah bai soma ba. Azali ne, azaliyun ne shi, azaliyun ne, bi ma'ana shi bauri ne shi, ba cewa kaza ko a shi ya wuce wurin nan. To shi yasa kana roƙon Allah Ubangiji da kana roƙon, kana neman sari da irin wannan Ubangijin ga mina shaitanir rajim, daga cutan shaitan wanda yake ar-rajim, bi ma'ana al-matrud min rahmatillahi ta'ala, wanda yake abin nisantarwa ga barin jin kai Allah Ubangiji madaukakin sarki. Shi yasa kaga bawan Allah, zaka shiga masallaci ne, masallacin da aka shiga kuma zaka je ka yi bautan Allah ne. Ko bautan Allah kuma kamar yadda muka sani, kowane lokaci shaitan na jayayya da mu ne, kamar yadda shi kan shefari ai aka ya gaya ma Allah ran da Allah Ubangiji ya ce fakhruj minha laysa laka an tatakabbara fiha. Allah da kanshi ran da yake koran shaitan kenan sai ce ka fita daga rahama na, ka fita daga jinka ni'ima na, laysa laka an tatakabbara fiha, baka da dama ka zauna cikin ni'ima na ni Allah, ko kana gadara kana girman kai. To Shaitan ya nemi Allah ya masa wani baiwa, har yana ce kan fa abin ga fa anzurni ila yawmi yub'athun. Sai ce innaka minal munzarina amma ila yawmil waqtil ma'lum. Shaitan ya nemi Allah Ubangiji ya dakatar da shi, kar ya kashe shi, ya bar shi ya rayu har ranar da za ta da bayi. Sai Allah ce innaka minal munzarin, lalle kai kana daga cikin wanda za a dakatar da su, amma ila yawmi yub'athun nan ban baka wannan. Da ya ce al zuwa ga ranar da ta da bayi ranar kiyama, Allah ce ban baka wannan, amma ila yawmi waqtin ma'lum, zuwa ga wani rana, zuwa ga wani rana mai lokaci kayyade sananne. Mana akwai ranar da zan kai ka zuwa ga wannan ranar, ni Allah na kashe ka. To daga cikin wannan magana da yake da Allah, ya gaya ma Allah, ya ce la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Yace hanyar kamar da shi nan ni shaitan na zauna musu kan wannan hanya. Shi yasa shaitan na ja da mu ne, yana faman batar da mu, yana faman hallakar da mu. Ya ce ma Allah Ubangiji la aghwiyannahum, na batar da su. To shaitan kuma na faman batar da mu nan ne, yana faman duk abin da zai yi batar da mu, ya fidda mu kan hanya, shaitan na faman yin shi ne. To shi yasa da mu shiga masallaci ko mu yi bautan Allah, sai annabi na gwada muna mu roki Allah Ubangiji wanda yake shi ya san shaitan, don shi ya halce shi, shi ya san duk dibarun shaitan, so da shi ya halce shi, shi ke da iko da shi, shi ke kulawa da shi, shi ya san duk wani zambiyoyin shaitan da yake bi ya hallaka bayin Allah, shi ya san duk makirci shaitan da yake yi ma dan adam. Shi yasa cikin shi inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Yace lalle shaitan makiyi ne gare ku, da kuma ku riƙe shi riko makiyi. Shi yasa wannan makiyin ga an ga shi masallaci ya fitile ka. Shi yasa yake annabi na gaya cikin hadisi, ya ce idan ana kiran sallah sai shaitan na nan yana damu, amma da an soma kiran sallah, in ji annabi ce sai ya gudu ya je nisa. Wani lokaci ma har ma yana ma iska, yana iska, yana iska. In an gama kiran sallah shi ya zo. In an gama, in an tada iqama shi ya gudu, in an soma sallah shi ya zo, shi fara wasa da zuciyan bawa. To shine annabi ke gwada mana addu'a. Kai gabanin ka shiga masallaci ma sai ka tsoro ko Allah, kana cewa Allah Ubangiji ina neman tsari da kai. Bayan kai ma Allah kirari, a'udhu billahi al-azim wa bi wajhihi al-karim wa sultanihi al-qadim, sannan ka ce minash shaitanir rajim. Bayan ka nemi tsari da Allah, kai ma Allah kirari kamar yadda muka fassara, sai ka ce tsarin da nake neman nan na nema ne daga cutan shaitan wanda yake rajim, ai bi ma'ana al-matrud min rahmatillah ta'ala, wanda yake abin nisantarwa, wanda aka tunkudar da shi, aka nisantar da shi, aka jefar da shi gaban rahma Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ke gaya mana cikin wannan hadisi, ya ce in mutum ya riga ya yi wannan addu'a, lokacin nan sai a ce ma mai shi, inda tunda ka yi wannan addu'a, to lokacin nan shi shaitan da ka nemi tsari da shi sai na cewa hufiza minni sa'iral yawm, hufiza minni sa'iral yawm, bi ma'ana jami'al yawm, tankan an kiyaye shi daga cuta, daga barin cuta na, an kiyaye shi daga cuta na sauran, bi ma'ana abin ga sauran yau duka. Bi ma'ana in kai wannan addu'a gaba ɗaya, shi shaitan da kanshi na cewa kai, hufiza minni, an kiyaye shi gabarin na, an kiyaye shi daga gare ni a cikin sauran ranan. Yasa misali kuma yau akan ga in ka yi shi, shi ce kuma for the rest of the day, a cikin ranan, a cikin lokacin da ya sauran na yawan ga, an kiyaye shi gabari na. To ka duba salloli guda biyar in ka yi shi ya yake? Shi ga kuma ana kiyaye ka kenan, ana kiyaye ka gabarin cutan shaitan. Sai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga cikin wannan addu'o'i kuma na shiga masallaci kuma, sai annabi kuma ya nuna mana wani addu'a kuma mai tsada. Wannan shi ya kawo mutane da yawa na yi. Shine kana cewa bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaab rahmatik, kamar yadda malamin ya kawo, Allah ya saka mai alkhairi. Kana cewa bismillah, bi ma'ana ina soma wannan shiga masallacin da sunan Allah, kuma wassalatu wassalamu ala rasulillah, kuma ina fatan tsira da amincin Allah bisa ga ma'aiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, ya Ubangiji Allah, iftah li, Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Allah Ubangiji ka buɗe mini abwaab rahmatik, bi ma'ana anwa'a rahmatik. Abwab shine kofofin na jin kanka, amma abin nufi shine dangogi. Abwab bi ma'ana anwa. Allahumma ftah li anwa'a rahmatik. Allah ka buɗe mini dangogi na rahamanka na jin kanka. Rahamanka na da yawa, Allah ka buɗe mini duka baki ɗaya. To wannan kuma in kana yin shi, kaga Allah Ubangiji kuma ya buɗe maka kofofin rahaman Allah. Sannan kamar yadda aka shiga masallaci ana addu'an, in da fita masallaci kuma haka kuma ake addu'a. Amma addu'an shine malaika yana cewa du'a'ul khuruji min al-masjidi, shine addu'an fita daga masallaci. To wannan kuma addu'an fita masallaci kuma shine me? Shine bismillahi Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allahumma inni as'aluka min fadlik. Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim. Kana cewa Allah, bismillah, da sunan Allah nake fita masallacin ga. Wassalatu wassalamu ala rasulillah, kuma fatan siran Allah da amincin sa bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma, ya Ubangiji Allah, inni as'aluka, lalle ni ina rokanka, min fadlika, daga baiwanka. Ina rokanka daga baiwanka. Me yasa? Kaga zaka shiga masallaci kana cewa Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Da zaka shiga masallaci, da yake shiga masallaci wurin bautan Allah ne, wurin neman yadda Allah, wurin neman jinka Allah ne, sai kana cewa Allahumma iftah li abwaab rahmatik, Allah ka buɗe mini kofofin jin kanka. Amma in zaka fita sai kana cewa Allahumma inni as'aluka min fadlik, kana cewa Allah Ubangiji ina roƙonka baiwanka. Me yasa? So da fita, in mutum ya fita masallaci, maybe za shi nemi wani alkhairi ne, za shi nemi wani baiwa ne, za shi nemi arziki, za shi nemi abin halalin shi. To wannan nan baiwan Allah zai saka samu. Sai Annabi ya gwada mana mu roki Allah baiwan Allah, kamar yadda yake cewa fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi. To kaga baiwan Allah kenan. Sai kana cewa Allahumma inni as'aluka min fadlik, sai kana cewa Allahumma asimni min ash-shaytanir rajim, ay Allahumma ihfazni wa qini min ash-shaytanir rajim. Allah Ubangiji ka kiyaye ni, ka mini katanga, ka kiyaye ni daga cutan shaitan wanda yake rajim, bi ma'ana al-matrud min rahmatillah, wanda yake abin jefarwa gabarin rahama Allah. To mutum kai hakan ga, da ikon Allah, Allah Ubangiji kuma zai sa ka kiyayu cikin tafiyanka duka, kuma abin da aka je nema na falala na amfani kuma Allah Ubangiji kuma zai sa ka same shi cikin sauƙi da rahamansa shi Allah. So da dama Allah Ubangiji shi ne mai baiwa, shi ne mai bayarwa. Nan dan zan zagaya in huta, idan na dawo sai in amsa tambayoyinku. Ku kasance tare da mu, ku dakance mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon koda.
Sun kware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To ƴan uwa musulmai, barkanmu da dawowa a cikin gida. Har wa yau kuna tare da ɗan uwan nan naku na yau da kullum, Imam Kashif Yaqub. Kamar yadda kuka sani, za ku iya ci gaba da turo da tambayoyinku akan wannan namba. Da ikon Allah za mu karanta mu ba ku jawabi, kamar yadda bayin Allah da dama sun turo da tambayoyinsu. Yau da yana da yawa, yana da yawa, na tabbatar ba zan iya yi karanta duka ba, amma gurgurdun wanne na karanto na ba da jawabi, alhamdulillah. Wanda kuma ku ji naku ba, da ikon Allah, ko da bayan wannan shiri za ku ji jawabin ku insha Allah. Tambayar mu na farko ya fito daga Umar daga Yendi. Masha Allah, mutanen Tudu, muna muku fata alkhairi. Umar ke tambaya ce, "Salamu alaikum Imam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Umar ya ce, sallah wanda ya yi alhamdulillah bayan ya yi atishawa cikin sallah, yana da sallah? Eh, ƙwarai kuwa, idan mutum na cikin sallah sai atishawa, misali, sai ce alhamdulillah, wannan bai ɓaci masa sallah. Ba cika son haka nan ba, amma wannan bai ɓaci masa sallah. Bai ɓaci masa sallah. Shi yasa in kana cikin masallaci da wani, in yayi haka, bai ɓaci masa sallah. An dai ce dai ne, maybe kai da kaji, kai kaka ce masa, la tushammithu, kai kada ka ce masa yarhamukallah. Wannan ma wasu ma maluma na kuma an ya fari. Ka gane ko? Shi yasa shi dai sallan shi wannan bai taba sallan shi ba. Don faɗin alhamdulillah nan ba wani abin da yake wajen sallah ba. Ai ko cikin sallah ma ana ce alhamdulillah. Don cikin raka'o'in duka ka karanta Fatiha, Fatiha ko ka ce alhamdulillahi rabbil alamin. Shi yasa wannan babu laifi. Sannan tambayar mu na biyu ya fito daga Muna, Muna daga Accra, masha Allah. Ta ce, "Salamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce, "Sheikh, ina son kai mini adalci." Masha Allah, Masha Allah. To muna Allah ya tanye ni miki adalci. Ta ce mijina na da iko ya hana ni zuwa makaranta. Allahu akbar. To, magana biyu ne. Ɗaya, in dai mijinki ya karantar da ke, ko kuwa zai samu miki wanda zai karantar da ke, to wannan yana da iko, yana da hanya ya hana ki zuwa makaranta. In dai mijinki na da shi kansa ya karantar da ke addini, ko ko zai nemi ki wannan za ta karantar da ke ko zai karantar da ke addini, to wannan yana da iko ya hana ki zuwa makaranta inda ke kike son ki tin. Amma in mijinki ba zai karantar da ke ba, ko ba zai nemi ki wanda zai karantar da ke ba, to lokacin nan sai a duba menene gwargwadon sanin ki cikin addini. In dai kina da ilimi na addini gwargwadon abin da ki bautan Allah ki da shi, abin da ki ba da farilla na sallah, azumi, zakka, hajji da sauransu, gwargwadon wanda ki bayar farillan ki da shi, ba ki yi shi da jahilci, to lokacin yayi sai ki haƙuri ki zauna ki bi umarnin mijinki. To amma in ba ki da abin da za ki ba da farillan sallah da shi, bi ma'ana kina nan ne musulma amma ba ki iya sallah ba, ko mijinki kuma bai yi shirin gwada miki ba, bi ma'ana bai ready, shi bai ready shi ya karantar da ke gwada miki ba, to lokacin nan shi bai da ƙarfi, bai da iko ya hana ki fita ki waje ki nemi ilimin addinin ki. Abin da ya kamata yi ne kawai ya bar ki te neman ilimin addini, amma sai ya ƙoƙari ya ajiye miki doka na kiyaye ki da kiyaye mutuncin ki, so da ya nuna miki kamar ke kina ƙarƙashin, kina gidan aure ne, ke matan aure ne. Amma kai tsaye haka, shi ne bai gwada miki ba, bai kuma nemi miki wanda zai nuna miki ba, kuma ke kuma kina buƙatar ilimi baki sani ba, she ki zauna da me zaki bautan Allah? Ai lokacin nan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, babu wani bi da da bi wani halitta a cikin saba mai halitta, domin sanin bautan Allah nan, sanin bana ilimin yadda zaki bautan Allah nan, wannan Allah da kanshi ya saki. Ko shi da kanshi ma wace ki masa biyayya? Allah. Shi yasa ba saba ma Allah wurin yi ma miji biyayya sam. Shi yasa ina fatan kin fahimci adalci ka ce miki, kuma adalci ne miki na tsakanin da Allah. In na kuskure wannan Allah ya yafe mini, amma adalci ke na miki nan. Shi yasa an duba a gani. Shi yasa matan da mazan ku suka hana ku zuwa makaranta, yawancin mazan ku suna da gaskiya. Saboda muna da wasu labarai, wasu abu da ke faruwa wasu makarantai da manyan matan ke zuwa. Kaga mace aure tana zuwa makaranta, amma kaga ɗaya daga cikin maluman makarantan, wal iyadu billah, kaga wani abu daban. Ban son faɗi, amma kun san abin da nake faɗi. Yana faruwa. Akwai wani mata kira ta bani labari, ta min tambaya, nace ta bar zuwa makarantan. Domin in dai ta je makaranta, maimakon a je a karanta da ita addini, sai wannan barna ya je dai faru, ai gwamma an bar makarantan. To sai sa shi ya gwada miki, in bai gwada miki, nemo miki mace da za ta gwada miki gida, ko kuwa ki je wurinta ta gwada miki. In ko ba haka ba, to shi ya bar ki ki je miki nemi ilimin addinin ki. Amma in kina da gurgudu wanda ki farillan ki da shi, to ba sai kin je kin karatu ki zama babban malama na a wannan yayi, a zauna sauran ayi bautan aure da shi. Allah ya sa mu gane. Tambayar mu na uku ya fito daga Bashir daga Gombe State. Masha Allah. Bashir ce, "Salamu alaikum Imam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace, menene hukuncin yin witri da raka'a ɗaya? Wannan subhanallah, wannan yayi raka'a ɗaya tal. Ina jin kamar wancan sati kenan, wancan karatu na yi magana game da muhimmancin witri cikin musulunci. Wallahi yana da matuƙar muhimmanci ƙwarai. Kada ka yadda ka yi kwana har dare, har gari ya waye baka tashi ka yi witri ba. Komin kiwiyanka, kamar yadda bawan Allah tambayi Bashir ko daga Gombe. Ka yi witri raka'a ɗaya tal. Misali, ka kwanta ne wurin ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4, sai ka farka. In akwai lokaci, sai ka yi raka'a biyu, ka zauna ka yi sallama, sannan ka tashi ka kawo raka'a guda. Witri kenan. Amma in ba lokaci, ka ga kamar time ya te, an yi salatu ba da jimawa ba, ka tashi ka yi alwala, ka yi raka'a ɗaya witri kaf, kai ma ka shiga cikin safin masu yin witri wannan daren. Ba ƙaramin alkhairi ke ciki ba. Ashabu sunan sun rawaito hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam na faɗi game da witri, ce, "Al-witru haqqun." Annabi da kanshi ya faɗi wannan magana. Yana nuna muhimmancin witri kenan. Yace, "Al-witru haqqun." Yace, "Faman ahabba an yutira bi khamsin falyaf'al. Wa man arada an yutira bi thalathin falyaf'al. Wa man arada an yutira bi wahidatin falyaf'al." Haka Annabi ya faɗi cikin hadisi. Annabi ce wanda ke son ya yi witri Da raka'o'i guda biyar, bi ma'ana kai biyu, kai sallama, kai biyu, kai sallama, shi ka kawo witri ɗaya, yayi biyar. Annabi ce yayi. Annabi ce wa man arada an yutira bi thalathin, wanda kuke son ya witri da raka'a uku, shine kai raka'a biyu, kai sallama, ka tashi ka kawo raka'a guda, kai sallama. Annabi ce falyaf'al, shi ma yayi. Annabi ce wa man arada an yutira bi wahidatin, annabi ce kai wanda ma ke son ma yayi witri da raka'a ɗaya tal, annabi ce falyaf'al, me shi ya aikata. To kagan ko hujja kenan, annabi da kanshi fari sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In that case nan ba wani damuwa. Hadisi ne kuma ingantacce, hadisi Abu Ayyub al-Ansari, shi yasa wannan ba wani matsala ciki. Allah ya yi muna. Hadisi, magana kuma tambaya na huɗu kenan ya fito daga Humaira, masha Allah. Humaira daga Kano, masha Allah. Mutanen Kano, Kano tumbin giwa, muna gaida ku, Allah ya saka muku da alkhairi. Garin maluma, garin manya-manyan bayin Allah, Allah ya kiyaye ku, ya ajiye ku lafiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Humaira ta ce, "Salamu alaikum Imam." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ta ce, "Imam, ina so in gane batun Makka, masha Allah, batun Makka, mutum zai iya ci bashi ya je Makka?" Eh, me yasa zaka damu kanka ci bashi ka je Makka? Me yasa zaka damu bashi kanka ci bashi? To amma abu ɗaya ne, mai yiwuwa mutum na da wani abu da ya ajiye, ya sayar, da biya shi kuɗi, kuɗin bai zo ba tukun, kuma ga lokacin haji ya zo zai wuce. To ya ranci kuɗi ya je da shi, ya zo don ya karɓi wani ya biya. Lokacin yana da tabbas kamar akwai abin biyan bashi. To amma dai ba abin biyan bashin, kuma ba kana da tsammani wani arziki ba, kaka masa kanka. Dama Allah ce liman istata'a ilaihi sabila, ga mai iko. In baka da iko shikenan ya kare. Tambaya mu na biyar ya fito daga Yasin daga Hohoe, masha Allah. Shi, "Assalamu alaikum Sheikh." Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yace, menene ingancin hadisi da aka cewa zuciyan Qur'ani shine Yasin? Oh, masha Allah. Yasin daga Hohoe yake tambaya, ya ce menene ingancin hadisin da aka ce wai zuciyan Alqur'ani shine Yasin? Yasin, baka son ka zama zuciyan Qur'ani ko? Sunanka Yasin. Suratu Yasin kuma an ce zuciyar Alqur'ani kenan. Ai maganar ka haka nan ne, mu mun karanta haka. Amma hadisin da'ifi ne, hadisi ne mai rauni da yake bai da wani ƙarfi ƙwarai. Amma wasu malama suka ce ana aiki da shi, amma hadisi ne da'ifi, wannan ka san wannan. Kamar Yasin shine zuciyar Alqur'ani, wannan hadisi ne da'ifi. Za ka ji tsoro, ba kai ne zuciyar Qur'ani ba, in ko kai ne kuma alkhairi ne. Ka ji ko? Na'am. Ina jin lokaci ya ƙwace. Nan da mu ajiye karatunmu na yau. Ina gaji akwai wasu tambayoyi dai, don yanzu wasu tambayoyi ma ke zuwa bisa. To amma yanzu za mu yi ne da ikon Allah, mun dakatar da su, bayan shiri na baku jawabi, ko kuwa sabon satin Allah ya kai rayukanmu lafiya, sai mu dora a inda muka tsaya. Inda muka yi daidai Allah ya sa mana mizani, inda muka yi kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe muna. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A kasance da mu sabon sati.